A ranar 1 ga Afrilu, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Graham Thompson ya rattaba hannu kan dokar da ta faɗaɗa biyan haraji zuwa ga Legas da kuma larduna biyar na gabashin Najeriya. Wannan dokar dai ta ɗora duk namiji baligi biyan haraji daga kuɗin shigar da yake samu a shekara. Dama tuni ake karɓar wannan haraji a lardunan arewa da kuma kudu maso yammacin ƙasar. Don haka wannan doka ta shafi kudu maso gabashin Najeriya ne. Gwamna Graham Thompson ya ba da dalilai biyu na ɗaukar wannan mataki. Na farko shine gwamnati ba za ta yi nasarar koya mutanen wannan yankunan yadda za su tafiyar da al'amuransu ba, sai bayan an kafa NA wacce za su tafiyar da ita da kuɗin harajin da suke biya. Dalili na biyu kuma shine ba adalci ba ne a ce ko ina a Najeriya ana biyan haraji, sai waɗansu shafaffu da mai ne ba za su biya ba. Amma da yake ya zama baƙon abu a waɗannan yankunan, gwamnati ta shirya gangamin wayar da kan al'umma, sannan kuma ta tsara aikin tantance dukiyar da mutane suka mallaka domin yanka musu adadin harajin da za su biya. Bisa tsarin dai, sai ranar 1 ga Afrilun 1928 ne za a fara karɓar harajin. Duk da haka, gwamnati ta sansani cewa za a samu turjiya wurin karɓar harajin. Don haka ne ma ta ɗauki 'yan sanda 500 aiki, ta rarraba su zuwa yankunan da za a karɓi harajin domin shirin ko ta kwana. Daga nan ne fa aka shiga aikin tantance dukiyar masu biyan haraji. Sai dai ƙabilun Shekiri da Urhobo da ke lardin Warri sun yi wa gwamnati tawaye a ƙoƙarin da take na ƙaƙaba musu haraji. Da yake a shekarar farashin kwakwar manja, wacce ita ce abin dogaron al'ummar yankin, ya faɗi a kasuwa. Gashi kuma kayan da ake shigo da su daga ƙasashen ƙetare farashin su na ci gaba da hauhawa. Duk da haka, gwamnati ta tura jami'anta su fara tantance adadin mutanen da za su biya haraji a kowane gari. Nan da nan 'yan gwagwarmaya suka fara shirin yaƙi da haraji da kuma sarakunan da gwamnati ta naɗa waɗanda ke aikin tabbatar da harajin. A ƙabilar Shekiri sai aka samu wani ɗan boko mai sana'ar rubuta wasiƙa mai suna Eda Otuedon ya jagoranci wannan gwagwarmayar. Wannan tafiya ta samu goyon bayan jam'iyyar Nigerian National Democratic Party, NNDP, ƙarƙashin jagorancin Herbert Macaulay, wanda ta yi ƙaurin suna wurin adawa da mulkin mallaka. Baya ga yaƙi da haraji kuma, Otuedon shine jagoran adawa da Chief Dogo, wato mutumin da Turawa suka naɗa ya zama sarkin ƙauyensu, amma yake ɗaukar kansa a matsayin sarkin al'ummar Shekiri baki ɗaya saboda ƙarfin arzikinsa da kuma kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da Turawa. Matakin farko da Otedo ya ɗauka shine hana Shekiri tattara sunayen baligai da za su biya haraji.